Babu wani abu da gwamnatin jihar Yobe ta yi don ta taimaki talakan jihar Yobe ko ta taimaki al'umman jihar Yobe harkar sana'a, babu shi. Kullum ina gaya ma wannan magana, ba za su iya bari na kalli gwamna ba saboda ba su da gaskiya ne su na ƙarƙashin gwamnati, ba za su bari ba. Gaskiya mataimakin shugaban ƙasa ɗan yankinmu ne, wannan haka ne, amma bai damu da 'yan jihar Yobe ba. Duk abin da suka samo yankin su suke kaiwa. Jam'iyyu suna nema na da yawa, sun mun tayi, ban san adadin tayi ba, tayi an mun mai gwabi amma na ƙi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillah, ina yi wa Allah godiya duba da irin tararrarin nasara da ya bani da kuma al'ummar jihata da suka taya ni addu'a da gwagwarmaya domin su ga na ci gaba da yin wayannan abun. Ina yi wa Ubangiji na godiya da ya bani wannan damar. Kwana biyu muna nan saboda ga sabuwar shekara, ga yanayin rayuwa, abubuwa iri-iri sun zo sun ɗan faru sun wuce, shine aka ji mu shiru, amma ba abin da ya faru, muna nan lafiya da kowa da kowa kuma muna nan alhamdulillah.
Maganar wai tsarin tafi kasuwar gwamnatin jihar ku ta Yobe da kuka ta faɗi tashi akai ganin a canja a yi wa talakawa abin da ya kamata a ɓangarori daban-daban. Zuwa yanzu za a iya cewa kwalliya ta fara biyan sabulu kenan ko akwai sauran tsalle?
To alhamdulillah na Madina, akwai abubuwa da yawa da suka faru na alkhairi a jihar Yobe, kuma musamman maganan fensho da muka zo muka yi a wajen nan. Gaskiya mai girma gwamna ya taka rawar gani a harkar fensho, ya yi iya ƙoƙarinsa. Duba da shekaru da suka wuce ba a iya biyan mutane 50, yau ya zo yana iya biyan mutane 200 a duk wata. Kaga wannan abu ne da za mu yi alfahari da shi. Dama mun mar wannan alƙawarin, in ya yi abu mai kyau za mu faɗa, in ya yi abun da ba da kyau ma za mu zo mu faɗa. Sai dai akwai wani matsaloli da suke faruwa da jihar Yobe sakamakon yanayin rayuwa da yanayin tattalin arziki na Najeriya ya ɗan samu matsala. To akwai abubuwan da mu muna da shi a jihar Yobe kuma an yi biris da su, an ƙi a fito da su domin al'ummar jihar Yobe su amfani wannan abun.
Wani sai ya ce ko ita gwamnatin jihar Yobe ce ba ta buƙatar waɗannan abubuwa, ko kuma akwai wasu hanyoyi da take da shi na samun kuɗin shiga da ya fi wannan ya sa ba ta kula da su ba.
To na Madina, jihar Yobe dai akwai abubuwa da yawa. Bayan salary babu wani abu da yake shigo jihar Yobe wanda za a ce wannan income ne na musamman, sai illa wayannan abubuwan. Kuma mu wayannan abubuwan muna ganin su ne, su ne za mu san gwamnati ta taimaki jihar Yobe kuma ta taimaki talakan jihar Yobe. Baka tambaye ni kamar su me ba ne ai.
Wai ganin cewar ko ba wasu masana'antu kuke buƙata ko ka wasu ayyuka na musamman da kuke so a ƙirƙira domin a ba matasa ba. Ana ganin kowa a jihar Yobe yana da abin da yake yi, gwamnati ta riga ta tallafa ta kowane ɓangare.
A'a, wala ba gaskiya ba ne na Madina. Babu wani abu da gwamnatin jihar Yobe ta yi don ta taimaki talakan jihar Yobe ko ta taimaki al'umman jihar Yobe harkar sana'a, babu shi. Shi ne yanzu abin da nake so in gaya ma. Muna da kamfanin aluminium zinc, muna da kamfanin fulawa, muna da kamfanin falwaya, muna da kamfanin biski, muna da kamfanin man gyaɗa, muna da kamfanin taki.
Duk a jihar Yobe?
Yobe. To, wayannan kamfanonuwan suna nan da ransu da lafiyarsu. In ba duba da kwanakin baya da muka samu matsalar wutar NEPA, Boko Haram suka zo suka ɓalla ba ma, ina ganin duk Najeriya ba wanda ya kai jihar Yobe samun wutar NEPA. Mu muna son wannan abun a zo a ba wa 'yan kasuwa hayansa kuma a musu yi cikin sauƙi. Na farko za mu karɓi kuɗin haya, za mu karɓi rabano, sannan kuma 'yan Yobe za a ɗiba aiki. Kaga an ƙaru da zaman su nan.
Amma kun ba wa ita gwamnatin shawara a rubuce ko kuma ta wasu hanyoyi da kuke isar da saƙonninku gare ta, ta yi biris da hakan ko yaya?
Kullum ina gaya ma wannan magana, ba za su iya bari na kalli gwamna ba saboda ba su da gaskiya ne su na ƙarƙashin gwamnati, ba za su bari ba. Inda za su bari me zai samu? Za mu zo mu faɗa. Ai muka maraka mun taimake ku, mu ce ma taimake mu, shi ne dama abin ai.
Ganin cewar su matasan nan da kuke ƙoƙarin sai an janyo a jiki, a iya cewa kamar wasu ba wannan fannin sana'o'in suke da buƙata ba, akwai harkokin da suke yi na daban. Ba ka gani kamar ko su 'yan Yoben ne ba sa buƙatar irin waɗannan masana'antun?
Na Madina, bari ka jin gaya ma, tunda ɗan Kanuri zai fito ya ce ma yana son soja ko police, kaga kuwa ƙura ta kai ƙura. To babban matsalar mu ma yanzu da muke faruwa da ya a jihar Yobe, muna zuwa neman aikin post, ɗan sanda ko civil defense ko police ko immigration ko soja duka, amma babban matsalar mu a jihar Yobe ba mu da wakilai da za su je su tsaya akan wannan abun. Kwanan nan an yi screening ɗin sojoji, wallahi koro gaba ɗayan jihar Yobe aka, saboda ba su da tsayayye. Yanzu shine muka zuba musu ido, ga ɗan jihar Yobe shine ministan 'yan sanda kuma uban jihar Yobe ne, shine muka zuba mar ido mu gani zai taimaki 'yan jihar Yobe a'a ko zai bar su. Wannan shine kalubalen da yanzu muka zuba mar ido mu.
Amma ko kuke da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya baki ɗaya, wani sai ya ce ta yaya za ku koka a wannan fannin?
To alhamdulillah, gaskiya mataimakin shugaban ƙasa ɗan yankinmu ne, wannan haka ne, amma bai damu da 'yan jihar Yobe ba. Duk abin da suka samo yankin su suke kaiwa, bai damu da mu 'yan jihar Yobe ba. Kawai muna yin sa ne domin ɗan yankinmu ne, ka san dai ba yanda za a yi mu ƙi ɗan yankinmu, amma fa ba wannan magana, an yana yi za mu sani.
Kamar akwai wani saƙo ko kuma kira da kake buƙata kai musamman ga wasu matasa da kace suna shige-shige ko kuma wasu maganganu waɗanda ba su kamata ba kuma daga ƙarshe su faɗa ciki?
To alhamdulillahi, akwai 'yan siyasanmu musamman na Damaturu Local Government, da manyansu da ƙananansu, duk zan musu kuɗin goro saboda sun sako na a gaba suna faɗa munanan kalamai wanda baya mun daɗi. Kuma wannan abun ba wai ina yi domin karan kaina ba ne, su sanin kansu ne sun sani in domin kaina ne ina da hanyar da zan ciyar da kaina, ba wannan nake duba muna ba. Meye makoman jihar Yobe, meye makoman al'umman cikin jihar Yobe, wannan abun muke duba. Ba zan ja musu hankali kuma zan musu nasiha. A dimokuraɗiyya ko a harkar siyasa babu ƙabilanci, ba mugunta, ba ƙyashi. Ni na fi ƙarfin na zo wajenka na kawo gulmanka na ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wallahi na fi ƙarfi. Saboda gulmar da zan zo in baka ka ƙarƙare ka ɗauki 5,000 ka ba, ga ni da zunubi ga 5,000 me za ta mun? To zan muku wani misali, kar ku manta fa akwai mutanen da a dalilin gwagwarmayar jam'iyyar APC ta jihar Yobe suka rasa ransu. Kuna tuna iyalansu, kuna kai iyalansu ziyara, ko kuna gaya wa manyanmu su dinga taimakon iyalan wayannan mutanen? Kun san halin da suke ciki? Ba ku sani ba. Yanzu tsakanin TH da Afghanistan akwai filayen mutane da yawa da gwamnati ta yi rubokin ɗinsa ta riƙe. Kuma akwai wanda ni na sani, Habu Muti, marigayi Habu Muti, akwai filayensa nasa na kansa wanda ya siya wajen, wasu sun yi gini ma a cikin wajen an ƙwace, kuma ga ya zama na magada. Akwai wani bawan Allah a nan gurin a Damaturu 9 Road, layin Babe Road, makocin manta ba ko wani bafulata na mutum ne sunansa na manta. Wallahi na Madina a harkar siyasar nan ya je asirin ya rasa rayuwarsa. Lokacin idan ka kalli yaransu wallahi ba ka ce yaransa ba, amma yanzu in ka kalle su yadda ka san almajirai ba mai kula da su, ba kwa iya gaya musu wayannan abin.
Magana ake ta siyasan nan ko kuma gidajen siyasan nan da yawa, akwai jam'iyyar PDP da NNPP bayan APC a Yobe, kuma na ji an ce suna ta zawarcin ka. Idan APC nan ta ƙi taimaka muku, me yasa ba za ku tattara ya naku ya naku koma can ba, ganin cewar dama an ce ladan siyasa duniya ake ɗiba?
Wannan alhamdulillah haka ne. Jam'iyyu suna nema na da yawa, sun mun tayi, ban san adadin tayi ba, tayi an mun mai gwabi, amma na ƙi. Ba wai kuma don na ƙi ba ne ko don wani abu, a ni kawai ina nan a jam'iyyata ta APC. In kai mu gaya ma gaskiya, idan kai kuskure mu faɗa ma gaskiya, wannan ita ce. Amma duba da yanzu kuncin da na yi ga da takura mun da ake, akwai zaɓen ɗan takararmu na sanata na Zone A wanda yanzu na gaya ma, wanda minista Ibrahim Gaidam ya sauka daga kujerar ya tafi minista na 'yan sanda ya ba wa Honorable Mustapha Musa Kulas. To wannan shine ƙalubalen al'umma na Zone A a jihar Yobe, akwai kuma ɗan takara a PDP Aji Kwalo. To wayannan mutane dai dukansu sanannu ne, kuma duk na yi mu'amala da su, ba wanda ban sani ba, bai dukansu su biyun nan. To ta kowane ɓangare kowa yana da laifi. Ɓangaren farko na sanatan na APC, babban kuskuren da zai sa ba zan yi sa ba, yaran da suke ƙarƙashinsa sun tsane da ba sa sona, saboda haka wannan dalilin ya sa ba zan yi shi ba.
Sai dai kai tsallaka ɗaya jam'iyyar kenan.
Ba zan tsallaka jam'iyyar ba har sai na ga sun karɓi kuskurensu ko ba su karɓa ba. Idan ba su karɓa ba, babu abin da zai hana ni ba zan tafi wannan jam'iyyar ba, saboda ni ba za su tilasta ni na yi abin da zan yi ba. Sun yi wa yana barazana saboda ma'aikaci ne, ya ji wa mahaifiyata magana, ta kira ni a waya ta koka mun. Dalilin haka har ya ɗauki faston APC ya ji ya manna, kuma ya kira ni a waya ya ce min ga ga, na ce wannan ba matsala, in hoton Kulas ɗin zai ɗauko sign board ɗin ma ya buga a ƙofar gidan, na ce hakkinsa ne, gidansa ne, ni ba da matsala, sai kawai dai ba za ka canja min ra'ayina ba. Abin da muka yi da shi.
To amma waɗannan 'yan takarkaru kana gani dukansu ba ɗora ƙwarya a kan gurbinta ba ne ba ko yaya? Ka ce nakun bai dace da zaɓin al'ummar ba, shi ma kuma na ɗaya jam'iyyar ma ka ce akwai a wani naƙas ko kuma wani kuskure da kake gani a tsaye da shi.
Wallahi in dai magana ta fi sabilillahi ne, gaba ɗayansu ba su dace ba, wallahi duk ba su dace ba. Saboda na farko shi namu ba shi da lokacin da ma za ka gansa ka gaya mar matsala, barantana ya ɗauka. Shi kuma na jam'iyyar PDP fushi ne da shi, iya da saurin faɗa, ba yi da bincike, kawai zai yanke ma hukunci.
To amma shi nakun da ba ka gani saboda baya da wani wakilci a ƙarƙashinsa ne yasa ba kwa ganin shi kai tsaye, yanzu in ya wakilce ku la'alla ya dawo ya riƙa zauna ya riƙa jin shawarwarin ku.
Ka san shi waye ne ko kake tambaya shi wannan sanatan APC? Kwamishina ne fa na finance. Tun da muke a jihar Yobe ba mu taɓa samun damar da 'yan Damaturu suka samu ba kamar lokacin gwamnatin Mai Mala. Gwamnatin Mai Mala ta ba wa 'yan jihar Yobe duk abin da ya kamata ta bayi, ta ba shi, ta ba mu. Saboda kwamishinan finance ba ƙaramin kujera ba ce, kujera ce mai kyau, kujera ce ta alfarma, amma bai amfani da wannan alfarma ta yi ba. Duba da kuma wani abu da zan gaya ma shi da kake ganin sa na wodin mu ɗaya daga ƙofan gidanmu ina hango ƙofan gidansu.
Wai ko bai san ka ba ne?
Wallahi ya sani, sani ma fari, dukansu sun sani.
Amma wasu na ta koken cewar idan gwagwarmayar nan ba ta biyan ka, ka haƙura mana ka janye, ka haƙura da gwagwarmayar, ka koma ga jam'iyyun nan da kace suna ta zawarcin ka kawai a yi tafiyar baki ɗaya, ƙila in kun yi nasara sai ku ciyar da al'ummar gaba a ɓangaren ku.
Eh haka ne na Madina, duk wanda ya fito ta rana ka gansa da kuɗinsa to ta duk ta inuwa biyu. Ba zai yiwu kana inuwa ka samu kuɗi ba, ba zai yiwu ba, dole ne sai ka sha wahala. Ire-ire na nawa tun ana ce mun mahaukaci mahaukaci, yanzu ana yabo na, to alhamdulillah. Na Madina yau da ana ji na unguwarmu, aka tsince ni a ward ɗina, aka tsince a local government ɗina, yau aka tsince ni a sababbin local government. Ni ba dole ma in gode wa Honorable Mai Mala Buni ba, ta dalilinsa duniya ta sani, ta dalilinsa na samu alfarma iri-iri, alfarmar da ba za ta iya misaltu ba. Duk lokacin da na ɗaga waya na ce ina son ganin mutum, kai tsaye zai zo min. Akwai wanda ya wuce wannan abun na Madina ka ce min na janye akan me?
Ana APC dai, APC dai.
Akan APC wallahi ba zan bar APC ba, ba zan bar APC ba, sai dai musu antifati. Ni ba na boyewa ko rep ɗina na zone A ban yi ta ba, PDP na zaɓa kuma na daga na post na nuna, saboda wakilanta bayan jihar Yobe ba ne, ba su da amfani. Duk abin da ta kawo ɗiba suke su yanke su, ba sa ba mu.
Amma me za ka ce game da ƙarancin 'yan gwagwarmaya da ake samu musamman yanzu a jihar Yobe, banda kai ba wasu da ake gani suna zuwa suna yaƙi da tallafawa talaka ko a ciyar da al'ummar jihar Yobe gaba?
Wallahi tsoro ne, wallahi an riga an dasa musu tsoro, tsoro zunzurutun tsoro. Wallahi tallahi idan ka zama kai ne ɗan gwagwarmaya a jihar Yobe, idan aka bi diddiginka na Madina, ina gaya ma dangin ka ma sai an kore su a jihar Yobe. Ba kai karan kanka ba, in kai wasa Wallahi dangin ka ma sai an kore ka. Ba yanzu ina ma misali ba, na ce ga abin da ya faru a kan ni, ba yana aka ja ka barazana ba, yara ma'aikacin gwamnati, amma shi bai gaya min barazana kamar ba, kawai kalamansa na ji na gane barazana aka mar. Tsoro ne.
To da ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar jihar Yobe da ma gwamnatin ku ta Mai Mala, tun da ka ce za al'amura sun fara daidaita?
To alhamdulillah, na farko zan saƙona na ƙarshe, ina so na jinjina wa Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatim, duba da shari'ar da aka yi na kwanakin baya akan gwamnoni guda bakwai zuwa takwas nan da aka ba wa kotu dama, kotu ta yi amfani da damarta ta yi hukunci cikin adalci. Wannan abun ya yi matuƙar ƙarfafa mana gwiwa, mun ji daɗin abun, domin maslahar ƙasa ake dubawa. Duk wanda babu matsala to ba za a taɓa zaman lafiya ba. To wannan abun ya yi matuƙar min, ya min abun da ban san me zan misalta shi ba. Sannan kuma al'ummar jihar Yobe, ina nan har yanzu kuma ina nan, ba na iya misalta godiyar da zan muku a tattare da ni, duba da irin kulawa da kuka bani. Insha Allah ba zan ba ku kunya ba. Ni ne dai naku Alhaji Abba Damaturu. In Allah ya yarda za mu iya iyawanmu insha Allah mu ga mun kasa mun tsare, sannan kuma mun raka, sannan kuma mun kyautata wa al'umma da iya daidai gwargwadon abin da Allah ya bamu ko ya bamu dama mu yi shi. Ina muku godiyan nan. Sunana Alhaji Abba Damaturu. Salamu alaikum.